ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Jumada Al'ula, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 29 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 77 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Zadul Mustaqni. 73 haka, 73 a cikin wannan littafi na Zadul Mustaqni, a wannan masallaci na Usman bin Affan, Kofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Akwai matsaloli guda biyu da ba mu tattauna a kansu satin da ya wuce, ko guda uku. Za mu ƙarisa su, sannan sai mu ƙarisa babin sahun. Matsala ta farko ita ce lokacin da liman ya karanto sura mai sujjada, kuma sujjadar a ƙarshen surar, sura mai sujjada, ayar sujjadan a ƙarshen sura, to kuma shi ya karanta bai da niyyar ya sujjada. Mamun da suke bayansa su kuma tunda sun ji ayar sujada ne, sai suka ɗauka mai zai sujada. Don haka wasjud waqtarib ko Allahu akbar, kaga da kabbarar sujada da kabbarar ruku ai duk ɗaya ce. To shi liman sai ruku'i, su kuma mamu sai suka tafi sujada. An gane kes ɗin matsalar? Liman ne ya zo karanta sura, sai karanta sura mai sujjada, kuma mai sujjadar a ayar ƙarshe, kuma shi bai yi niyan ya sujjada ba tunda ba dole ba ne sujjadar. To amma su mamu ai ba kowa ne yake ganinsa ba, na gaba yana ganinsa, wataƙila sahun baya, sahun ƙarshe can, in babban masallaci ne ma, ko a cikin masallacin ba sa hango liman ɗin. Don haka kawai sai suka ɗauka mai zai sujada, sai suka wuce suka yi sujada, shi kuma mai gidan nasu yana rukuyi. An samu matsala. To a nan gurin abinda malamai suke ce, Allah musu rahama, in an samu irin wannan matsala to tana iya faruwa, ta mafa faru ba guri ɗaya ba. Na farko dai wasu malamai suka ce ya kamata a faɗakar da dukkan limamai, a faɗakar da dukkan limamai masu yi wa mutane limanci, da manyansu da ƙananansu. Kada mutum kurun dan ya haddace ƙur'ani ya hau kujera ta limanci ba tare da ya karanta fiqhul imama ba. Akwai wani karatu da ake cewa fiqhul imama, ba iya hadda ƙur'anin kaɗai ba, ba iya matsayin wane mai ilimi ne kaɗai ba, ko yana da ilimin, sai ya karanta wannan fiqhul imama ɗin, fiqhun limanci. Akwai abin da halal ne ka yi shi, ya halatta, amma sai ka lura da abubuwa. Zan yi bayani daga baya insha Allah. Suka ce duk limamin da yake ya tinkari aikin sallah, yana yi wa mutane limanci, to ya kamata ya kuma gane fiqhul khilaf, fiqhun saɓani.
Matsalar da aka samu saɓani a cikin malamai akan masail na sallah, masail fiqhiyya, a khilafiyya, ya kamata shi liman ya san da su kuma ya san ya zai ɗabbaƙa su a cikin ibadar da yake jagorantar mutane. Da kuma annawazil, abubuwan da suke faɗowa akan limamai lokaci bayan lokaci na matsaloli, yaya za su warware, ya kamata mutum ya rinka karantawa. Menene fiqhul imama? Daga cikin fiqhul imama suka ce ya kamata kowane liman ya sani cewa malamai sun yi rubutu a duniya sun faɗa cewa duk wata matsalar da wato liman zai kawo ta, zai kawo ruɗani a cikin sallar mutane su ruɗe a ciki, to ya kamata ya nisanci kawo wannan abin a cikin sallah. Misali, wasu suna yin sujjada, wasu ba sa yin sujjada. To sai ya je ɗauko ayar da akwai sujjada a ciki, kuma shi liman ne, an lazumta wa mamu duk abin da ya yi a sallah su bi shi. To sai ashe shi yana da ra'ayin ba zai yi sujjadar ba, kaga khilaf ne. To yanzu duk mai bin sa sallah ya san yana da wannan ra'ayin shi ba zai sujjadar ba. To tunda ya san ba zai sujjadar ba, meye na karanta wannan ayar da wani zai iya zaton cewa ana buƙatar a yi sujjada, bari ya wuce ya sujjada tunda kuma ya ji ya yi kabbara? To yana cikin fiqhul imama, to kada liman ya shiga cikin abin da in ya yi shi zai raba kan masallata su ruɗe, wancan ya yi can, wancan ya can. To kaga wannan tsabar tsagwaron haddace ƙur'ani da iya karanta shi, wataƙila da ɗan karance-karance, in ba a yi zurfi aka karanta ɓangaren limancin ba, ba lallai limamin ya karanta tambihi da malamai suka yi akan kiyaye irin waɗannan abubuwan ba. Na ɗaya kenan. Yanzu ya karanta mana sura, a ƙarshen sura akwai sujada. Idan haka ta faru, zai sujada ne ko bai zai ruku'i ba? Mu yanzu ba mu sani ba. To sai ya sujada. Idan ya yi sujadan nan, alal aƙalli ya ɗauke wa mutane ruɗani, saboda in ya yi sujada dai na gaba za su ga sai ya yi sujada, za a yi ta tafiya ana sujada ana sujada. Ko da bai da ra'ayin ya sujada sai ya sujada, saboda masu sauraron karatu sun san cewa nan gurin akwai sujada, to sai ya yi sujada wala ya raka, saboda lallai mutane za su yi sujada saboda sun yi koyi da shi ya yi sujada, ko da ku bai da niyyar yi wannan sujada. Abu na biyu, idan kuma baya so ya sujadan, eh shi yana da ra'ayin ba zai sujada ba, ba za mu ce dole sai ya sujada ba, dan ba nassin da ya ce dole ya sujada. Dan yanzu liman din zai ce to ya za a wajabta min abin da Allah bai wajabta mini ba? Shikenan, ba za ka yi sujada ba, to kar ka tsaya akan aya mai sujada, sai ya jona da surar da take bayan aya mai sujada. Me dalili? Saboda kai ya jefa mamunsa rudu. Eh, bai zai sujada ba, shi yana da ra'ayin bai zai sujada ba. Wata ran Sayyidina Umar ya karanta aya mai sujada, aka yi za a yi sujada, sai ya ƙi yi. Aka ce ya aka yi? Ce na yi ne don in nuna muku ba dole ba ne. To sai liman ɗin sai ya ce shi ma ba dole ba ne, ba zai yi ba. To tunda ba dole ba ne, to ko ai kuma ba dole ba ne sai ya tsaya akan su ayar ko. Dan haka sai ya jona, in ya zo daidai sujada, kai ya sujada, sai ya me, sai ya jona, sai ya wuce, ba zai yi sujada ɗin ba, sai ya hada da wata sura wacce take bayanta, ya buɗe da aya ɗaya Ko aya biyu a cikin wata sura sai ya ruku'insa. Kaga kowa ya gane ba zai wannan sujada ba. Don haka mutane za su gane cewa eh to liman bai zai sujada ba tunda ya shiga wata sura kuma bai tsaya ba. Yana cikin fiqhul imama, malamai suka ce ba a so liman ya rinka zaɓen ayoyi na sujada, dan ko da ma wurin da ma ba ma ƙarshen suran ba, wasu mutane ma rudewa ma suke, sai a sujada ma ba san an yi ba, yana ce yana ta wani tunani. Me zaɓa kawai ka shirya kawai dan ka yi wannan sujada ka karanta surar, ba a so. Sai dai in karatu ne ya biyo ta kanta to sai kai sujada. Shi ne suka ce yukrahu takhayyuru ayati sajadati liman la yuridu as-sajada. Duk wanda bai da niyyar yin sujada to kada ya zo yana zaɓo ayoyin da suke akwai sujada kuma shi ba zai sujada ba. Dan ba mamaki wani in ya ji sujadar kafin ma ya ji kabbarar liman ɗin shi yayi gaba ya tafi, musamman irin wannan zamani da ake cikin abubuwa sai dai Allah sauke. Ina fata ana fahimta. Ba misali mutum ya karanta iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, ya karanta iqra a cikin sallar magariba, baya so ya sujada, sai zo ya Allahu akbar. Wanda baya ganin sa zai yi sujada, tunda baya ganin yayi sujada ko bai, zai ɗauka ya sujada ne. To kaga zai samu mutane wato rikici a cikin sallarsa. To yana cikin fiqhul imama mutum ya zama yana tambihi da faɗakuwa a cikin irin wannan matsaloli, kada ya jefa kansa cikin, jefa mamunsa cikin damuwa. To ya za mu yi akan mamu kuma yanzu an samu matsala? To ga yadda abin yake. Idan liman ya yi kabbara ya yi ruku'i a sura ko aya mai sujada, tabbas akwai wanda zai yi sujada, akwai kuma wanda bai zai yi sujadar ba tunda bai ga liman ya yi sujada ba. Wani kuma zai ɗauka liman ya yi sujada. To wanda bai yi sujada ba tunda ya bi liman ya ga liman, wannan babu iskali a kai. To amma wanda ya wuce sujada ba kuma sai ya tabbata liman ɗin ba sujada ya ba, to shi yana da hali guda biyu. Na farko dai ya yi sujadar, sai da ya sujadar ya faɗa kai gane cewa fa liman ɗinsa bai yi sujada ba, a shi kuma yana sujada liman ɗinsa kuma yana ruku'i. Ko kuma lokacin da zai yunkura ya tafi sujada sai ya gane kai ba fa sujada aka yi ba. Ko kuma bayan ma ya yi sujadar ya gane cewa kai ba fa sujada aka yi ba, kuma a wannan lokacin liman bai yi sujada ba yana ruku'i, ko kuma na gefen sai nuna masa cewa ba sujada aka yi ba. To abin da zai yi kawai sai ya taso daga sujadar tasa ya daɗa miƙewa sai ya ruku'i ya riski liman ɗinsa yana cikin me? Yana cikin ruku'i. To wannan laifin da ya fa da ya riga malam ya wuce liman, liman ya ɗauke masa. Dan mun karanta da ku a cikin hadisi cewa liman yana ɗauke wa mamu laifuffukan da ya yi a cikin sallah, sai dai in ya jefar da farilla ne ko ya jefar da rukuni. To wannan zai dawo sai ya ruku'i, kuma yana san ya tarar da liman bai yi ruku bai yi sujada ba, kawai sai ya riske shi. Wannan babu baya da damuwa tunda an ce ya koyi ne da liman. Wannan kenan. Abu na gaba shine idan kuma ya kasance hali na biyu, bai ma san cewa liman ba sujada yayi ba, shi fa yana kafe, goshinsa yana ƙasa, kawai sai ji liman yana sami Allahu liman hamida, shi ya buga sujjada yana jiran liman yayi Allahu akbar ya dago ko, to kawai sai ji me sami Allahu liman hamida, ashe shi kadai yayi sujjada ko shi da wanda suka rude suka yi sujjada, liman ko shi rukuyi ma ya dago sami Allahu liman hamida. An samu mushkila, an samu mushkila. To a nan gurin shi ma dai yana da hali guda biyu yanda zai gyara. Halin farko shine yana sujjada sai liman ya tashi ya ce sami Allahu liman Hamidu, to shikenan sai ya taso daga sujjadar, shi ma sai ya miƙe ya rabbana wa lakal hamdu. An gane ko? To amma a nan akwai abin da aka samu matsala, bai samu mai ba, Ruku'i ba. Kuma an zo an yi sami Allahu liman hamidahu, shi ma ya rabbana wa lakal hamd. Shi kuma lokacin da aka yi ruku'i yana cikin sujada, kuma lokacin ba lokacin sujadar liman ba ne. To zai bi shi, idan an gama sallah sai ya tashi sai ya ƙaro raka'a ɗaya, wannan raka'ar tasa ta lalace. Saboda ka'idar da muka gina akan cewa duk wanda i wullar da rukuni, liman ba zai mai ba, ba zai ɗauke masa ba, ba zai ɗauke masa ba. Da zaman tahiya ne watakila ya ruɗe bai yi ba, wannan zaman tahiya na farko, to wannan liman yana iya ɗauke masa. To kun ga a nan yadda zai gyara, shikenan wannan rukuni ya wuce masa, sai ya tadaruki. To dan jinkirin da ya samu ba kuma yana da uzuri, an samu matsala, liman ya jefa cikin ruɗu. Hali na biyu shine shi bai ma sani ba, bai san ma halin da ke ciki ba, kawai dai ya ga liman ya tashi, shi ya ɗauka har an yi sujjadar, har an ɗago, har an miƙe, sai ya ga liman a tsaye. Ashe liman kam sami Allahu liman hamidahu yayi, wataƙila mai doguwar addu'a ne a sujjadar, ya yi ta sujjada, bai ma ji an yi sami Allahu liman hamidahu da an ɗago ba. Kawai dai ya tarar da liman ya tashi ya miƙe, sai ya yi ijtihadi ya miƙe shi ma. To a nan gurin bai yi ruku'i ba, to shi ma dai yalzamuhu an ya'ti bi raka'atin ba'da taslim al-imam, dole sai ya zo da wata sabuwar raka'a, da shi da wancan ɗaya, da wanda ya san an ɗago ɗin bai samu ruku'in ba, da wanda kuma bai ma san an ɗago ɗin ba, dukkan su gabaki daidai an samu matsala a wannan raka'a ta faɗi ta tafi. Shikenan sai ya je kawo sabuwar raka'a a sabuwa, babu kuma wata sujjada a kansa. Wannan laifin da ya yi liman ya ɗauke masa, ba za a ce ba di koyi sujjada ba, bai ƙabli ba. Kun gane wannan matsalar? To sai matsala ta biyu. Liman ne ya zo ya samu matsala a sallah, aka yi tasbih, subhanallah subhanallah, bai fa gane ba ko bai ji ba. Kun san, bari in gaya muku wani abu guda. Duk masallatan da suke da nisa tsakanin liman da mamu, to liman bai fiye jin tasbihi ko magana ko buɗi ne sallah baya ji sosai, sai an yi da ƙarfi. Wasu mamu ba sa ganewa, in an yi sai su ɗan faɗa kaɗan, ba zai ji ba saboda ƙaran sauti da kuma rata tsakani. Ba a yi wa liman buɗi da maganar raɗa, da ƙarfi ake faɗa. To an yi subhanallahi bai ji ba, to ƙaddara ya ji sai ya ruɗe, ya zauna na farko. A misali ya kamata ya zaman tahiya, bai zauna ba, sai ya miƙe, sai aka yi mai subhanallahi, sai ya ɗauka a to ruku'i ne bai ba kenan, sai ya tashi ya miƙe, sai ya kawo ruku'i, subhanallah, ya ruɗe. Ya kamata ya tashi, bai tashi ba, ya zauna. Ana samun ruɗu, mutum ya kiɗime ya rasa inda zai yi. Kun fahimce ni? To ya za a yi? A nan malamai suka ce ya halatta idan liman ya yi kuskure aka masa tasbihin nan bai ji ba, to ai magana. Kawai wani ya ce da shi ruku'i fa za ka yi, ko wani ya ce da shi sujjada ɗaya ka bari. A yi masa magana da yaren da zai iya ganewa. Ko mai ahalari ya faɗa ce magana ta gyaran sallah ba ta bata sallah. To a nan me yasa na kawo muku wannan matsalar? Ku gane cewa ba da subhanallahi kadai ake gyara sallah ba idan ta lalace. Akwai lokacin da harkar, to ba zan ce tafi subhanallahi ba, amma dai liman din zai ruɗe da in an gaya mai subhanallahi. To sai a yi masa duk abin da za a iya yi masa ya gane, dan ba yadda za a yi sallama. Dole ita sallah in ta lalace akwai yadda za a gyara ta. Ba a yin assalamu alaikum a ce a sake iqama sabuwa, a'a, sai dai a gyara ta. Da haka a nan ya halatta mutum idan aka gane cewa ya yi kuskure, a misalin ya bar ruku'i ko ya bar sujada ko ya bar karatun Fatiha, yana iya yiwa wallahi malam mutum yana tashi ya yi raka ta farko, Yana tashi raka ta biyu, yana miƙewa kama wattini wa zaitun wa turi sinin. Ha, liman ina Fatiha? Liman ya rude. Subhanallah, subhanallah, sai ya rude. Da ya ji yana wattini wa zaitun, kuka yi mai subhanallah, kawai sai ya daɗa me, sai ya daɗa komawa ƙasa. Ya ɗauka sujjada ce bai yi ba, shi bai gane cewa Fatiha ce bai karanta ba. Subhanallah, subhanallah, sai ya koma ƙasa, ya je ya ƙara muku wata sujjada, kuka ce subhanallah, ya daɗa miƙewa, wattini wa zaitun. Kai, wani ya ce Fatiha za ka karanta. Haka wasu malamai suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, kar a shigo da wata maganar da ba larabci ba a cikin sallah inda akwai canjin wannan abu. Me za a yi? Kawai a ce wani a cikin mamu ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, sai ya shiru. Aka ce in dai ba kiɗimammen liman ba ne ba, ya ɗauki Fatiha nan kuwa. Ina mata kaga da a ce Fatiha za ka karanta, kaga an yi magana da abin a cikin sallah. To gwanda a ɗora masa me? A ɗora masa su abin da ayar da ya bari ko kuma surar da ya bari. To ka ji wani bawan Allah shi kuma wai idan liman ya rude, wai ya iya juyo ya ce ya jama'a me ake ciki, ya tambaya ta ce ta ya ce ta cika, bai da damar da zai magana. Ko ya rikice, ai shi liman in ya rikice shi bai zai magana ba, ba amma da ƙofar ya magana ba, na baya za su gyara masa. Yasa annabi ya ce liyaliyali minkum ulul ahlami wan nuha, wanda za su biyo ni masu girman shekaru, masu hankali, balagaggun mutane. Dole wanda za su biyo bayan liman daman sun shirya za su gyara masa sallah ne. Maganar ya juyo ya magana bai zai yi ba. To suka ce idan aka samu matsala ya sallame a sallar kuma har ya zo ya yi wata magana fa, sai daga baya aka na ba da shi ya sake dawowa, suka ce wannan magana shi ma da liman din yayi ba laifi ba ne, ita ma ta gyaran sallah ne. Suka ce ga hadisin Zulyadaini nan, manzo Allah ba ya sallama a raka biyu ba, ya tashi daga wurin liman din ma ya koma amudi ya je jingina. Aka zo ana ci cewa manzo Allah ka fai ragi raka biyu, ya ce shi bai ragi ba. To mala'ika ne ya ce an mai da sallar raka biyu, ya ce a'a, tana nan a hudunta. Aka yi ta jayayya da shi. Ai a ka'ida a shari'a duk wannan tattaunawa da aka yi duk a cikin sallah ne. To kaga ya magana har ma ya ce a haqqun ma yaqulu Zulyadaini, abin da Zulyadaini ya faɗa gaskiya ne, aka ce eh haka ne. Aka zo aka yi da maganar da su Abubakar suka yi da na Zulyadaini da abin da sahabbai suka ce eh na'am, eh na'am, duk gaba ɗaya magana ce ta gyaran sallah. To shine wasu malaman suka ce babu laifi ma ko kai wata magana kawai, saboda ai an samu a hadisin Zulyadaini ai yayi magana kuma ta me, ta gyaran sallah ne. Ina fata ana fahimta wannan kenan. To bari mu dan tsaya a nan, matsalolin suna da yawa, za mu dan ƙara wasu daga baya insha Allah ta'ala. Sai mu ɗora a karatunmu da muka tsaya a satin da ya wuce. In za ku iya tunawa, kamar mun karanta wa in za da raka'atan, an ga wurin falam ya'lam hatta faraga minha sajada, wa in alima fiha jalasa fil hali fatashahhada in lam yakun tashahhada wa sajada wa sallama. Kamar nan muka tsaya. Abinda malami yake cewa idan mutum ya ƙara raka'a guda a cikin sallah kuma bai san ya ƙara raka'a guda ba har sai da ya gama ƙara ta, kenan za mu ce wanda ya yi ƙarin raka'a guda a cikin sallah me laifinsa? Ya yi ƙari. To me zai yi? Sai sujada. Wacce sujada zai yi? Sujada ba da salami. To wa in alima fiha, idan ya gane a cikin sallar ya yi ƙari kafin ya yi sallama, yana cikin ƙarin raka'ar a cikin sallar ya ƙara raka'a ta biyar, sai ya tuno kai yanzu fa raka'a ta biyar nake, ko asubahi ne sai tuno kai yanzu fa raka'a ta uku nake, ko kuma ta magariba ne sai ya tuno kai yanzu fa raka'a ta huɗu nake yi. Alima fiha, Sai ya tuna ya gane a cikin me, a cikin raka'ar da ya ƙara ɗin. To me malam ya ce? Jalasa fil hali, sai mutum ya dawo daram, sai ya zauna fil hali a wannan lokacin kawai. Kana tunowa ka yi ƙari, kakka ci gaba da wani karanta fatiha ko ƙarin sura, saboda wannan ƙarin da kai ba na shari'a ba ne, ba na daidai ba ne. Kawai sai ka zauna daram, kawai sai ka zauna a ƙasa fil hali. Fatashahada, ai tahiya idan bai yi tahiya ba, sannan kuma wa sajada wa sallama. To in yayi tahiya fa, yana zama kawai sai sallama, amma kuma sallarsa ya ɗan ƙara wani abu. Me ya ƙara? Ya ƙara miƙewa. Mu ɗauka shi kaɗai yake sallah, ko kuma wataƙila ba shi kaɗai yake sallah ba, da wasu yake sallah, amma dai su ma duk sun ruɗe sun bi shi. To ƙara raka'a a cikin sallah, idan an tuna bayan an gama sallah, ai sujada ba a ji, sujadar rabkanuwa. Idan kuma ana cikin raka'ar aka tuno, to sai a zauna a daina yin raka'ar, an gane ko? A zauna kawai, shikenan, ba sai an ci gaba da abin nan ba. To sai kuma aka ce inda liman zai ci gaba da yin raka'ar, kuma ya san ƙari yayi ta biyar, kuma ya san hukuncin ƙarin raka'a a sallah da gangan, kawai sai ce a ba komai, ai raka'a ɗaya ne, me a ciki, ba sai na dawo ba, to sallar duka ta lalace. Ko baka gane me nace ba? Kai ne ka zo sallah, kaddara kai ɗaya kake sallah, asubahi sai ka ƙara raka ta uku, kaga har ka yi fatiha ka ma shiga sura, sai ka tuno, a kai na fa ƙara raka ta uku. Kawai sai zuciya ka ce to ai ba wani abu ba ne, kuma ka karanta ka je makaranta, haramun ne ƙarin raka'a sama da yadda Allah ya ce a yi ta. Kawai sai ka ce kai ba za ka dawo ba, kawai bari ka ƙara kawai. To kana yin haka baɗalar salatu, ka sallaka ta lalace gaba ɗaya. Me yasa? Li'annahu zada muta'ammidan, kayi ƙarin da gangan. Suka ce duk wanda ya ƙara wani abu a sallah da gangan, ku ji fa, da gangan, iya sane, ganganci kurin ya ƙara wani abu, to sallar gaba ɗaya ta rushe, sai dai sake sabuwar qad qamatis sala. Me dalili? Suka ce ghayyara hay'atis sala, ya canja hay'a, yanayin sallar da annabi ya koyar. Ita wannan sallar da ka zo kai ta mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku ce, kame da ita mai raka'a huɗu, mai raka'a biyu annabi ya kame da ita mai raka'a uku, mai raka'a huɗu annabi ya kame da ita mai raka'a biyar, ita kuma daga ina take? Ya za ka zo ka kawo abin da ba a ce kai ba kuma da gangan? Amma inda jahilci ne ko da kuskure za mu yi bayani, ai an gaya mana yadda za mu warware matsalar. To wannan muna magana mai yi da ganganci, sallah ta lalace. Kuna tare da ni? Wa in sabbaha bihi siqatani fa asarra, idan mutane guda biyu amintattu, kaji malam, masu tasbihi ma ya kamata su zama amintattu. Kar ku kawo mutumin banza a bayan liman ku ajiye masa wanda ba amintacce ba. Amintattu siqatani suka yi mai tasbihi fa asarra, ya san amintattu ne, ya ci gaba da sallarsa, ya ƙi ya saurari tasbihi, ai ta subhanallahi, ya ƙi yi. Walam yajzim bi sawabi nafsihi, amma fa bai da jazama, bai da tabbacin cewa shi akan daidai yake. Ha, to kai tunda ka san baka da garantin a daidai kake, kuma ka ji an maka tasbihi, kuma amintattu suka maka tasbihi, dan me zaka ci gaba? Wai kuna gane bayani na kuwa? Walam yajzim bi sawabi nafsihi, bai da garantin tabbacin akan daidai yake. Kaman a nan ana so a isar da wani sako ne. Idan kuma liman ya zo yana sallah ya tabbatar akan daidai yake, sai aka yi ta subhanallah, in duk masallacin nan za su yi subhanallah, kai ya canja. Li'annahu jazama bi sawabi nafsihi, saboda ya tabbatar akan daidai yake. Kamar misalin ya yi raka'a huɗu daidai, kurin ya zauna, Yana tahiyyar ƙarshe sai aka fara subhanallah, wani rudadde ya ɗauka raka'a ta uku ne, subhanallah, kai, kamar zai yunkura ce kai, raka'a ta huɗu fa ne. Wani ma sai shi bai san me ake ba, kawai ya ji dan uwansa yayi tasbih, shi ma sai ya jona subhanallah, subhanallah. Liman yana tahiyya an raba masa hankali, sai ce kai, ni fa raka'a huɗu na yi. Kaga wannan jazama bi sawabi nafsihi. To kar ka daga, kar ka daga. Kayi sujada biyu, wataƙila kayi sujada mai tsawon addu'a, kayi ka dago, sai suka ɗauka ɗaya kai. Ka zo ka zauna, ka fara abin nan yunƙura, ka yi jalsatul istiraha, za ta tashi subhanallah, wai ana nufin saura sujada ɗaya, kuma kai ka san biyu kai, kakka dawo. Li'annaka jazamta bi sawabi nafsik. Anan akwai lokacin da mamu za su yi subhanallah a zubar da su, ba za a bi su ba. Amma fa ka tabbatar in an idar da sallah kana da hujjar da zaka kare kanka. To a nan gurin shi wannan bawan Allah walam yajzim bi sawabi nafsihi, ya san bai da garanti, yana cikin shakka fa, aka yi tasbihin ya ƙi bi, badalat salatuhu wa salatu man taba'ahu aliman. Sallar liman ta lalace, haka kuma duk wanda ya bi shi ya san cewa akan kuskure ne yake, kuma ya daɗa bin sa a haka, an yi tasbihin shi ma wai ya rena masu tasbihin, ya ƙi ya bi 'yan tasbihin, ya bi liman, ya san liman ɗin akan kuskure yake, ya bi shi. Ai ba a ce ka bi liman akan kuskure ba, ce ka zauna ka ƙi kai abin da zai, tunda abin da ya ƙara na kuskure ne, to kai ma ɗin sallaka ta ɓaci. To amma malam sai ce la jahilan aw nasiyan, banda wanda ya akan jahilci shi bai sani ba, aw nasiyan, banda wanda shi kuma gaskiya ya fi manta wai wanne ne daidai, liman ne daidai ko mai tasbih ne daidai, wannan kaga nasiyan ne. Wala man faraqahu, kuma banda wanda ya rabu da shi. To a nan gurin, a nan abin da ake nufi, wajibi ne akan mamu su faɗakar da liman, a bai halatta su shiru ba lokacin da suka tabbatar da liman wato ya yi kuskure. Idan maza ne su yi subhanallah, idan kuma limanci wa mata yake yi, to sai su rinka a tasfiq, suna buga tafin a wannan bayan hannunsu kenan, a don ya gane cewa akwai matsala a cikin wato sallarsa. Idan liman ya ji tasbihin nan ko ya ji tasfiqi, maza tasbihi, mata kuma tasfiqi, idan ya ji ko ɗaya ko dukan gaba ɗaya, kuma a cewa ya yi ƙari ne, to ya kamata ya dawo. Idan kuma yana da tabbacin ba ƙari ya yi ba, to ya tsaya akan ra'ayinsa, kar yadda a canja masa ra'ayinsa. To wanda ya zama jahili ne, to shi ana yi mai uzuri idan ya ci gaba da ƙari akan jahilci kuma sallarsa ta yi. Sai dai wanda ya yi ƙari akan jahilci, yasjudu lissahawi, zai yi sujjadar rafkanuwa saboda ya yi ƙari akan jahilci. Kamar ya ko dai ya zama ya yi ƙari, ya yi ƙari, ya yi jahilcin ƙarin da ya yi, ya ƙara amma bai san ma ya ƙara ba, sai daga baya gane, ko kuma bai san hukuncin ma yin ƙari a sallah ɗin laifi ba ne, bai ma sani ba. To kaga wannan duk uzuri ne, sallah ta yi saboda uzurin jahilci, an ba shi dama ya gyara sallarsa da sujadar rafkanuwa. Mamu wanda kuma bai da ilimi akan ƙari aka yi a sallah, aka yi wa liman tasbihi, liman ya ƙi dawowa, to ya bi liman kawai. Me yasa zaka bi shi? To ai kai baka san cewa ƙari ba ne, kai kawai kana bin liman ɗinka kawai, baka san an yayi ƙari ba. Wasu kuma su suka gane ƙari suka mai tasbihi, kuma liman ɗin ya ƙi bi. To amma kai tunda baka da ilimi, ka bi liman ɗinka. Idan kuma ka san ƙari ne kuma ka ci gaba da tafiya kana bin sa, kuma ka san ƙari ne, to wannan a sallaka ta lalace. Idan kuma baka sani ba ka bi shi, an yi maka uzuri da jahilci. Sannan kuma bin liman Tare da hukuncin shari'a, sanin hukuncin shari'a, kana sane, kai ma kai taurin kai kamar yadda liman ya taurin kai ka bi shi, to sallah ta lalace kamar yadda muka yi bayani. Saboda wajibi ne idan liman yayi ƙari a sallah, ka san yayi ƙari, ka bar shi ta ƙarin sa, kai zaman ka. Yanzu wanda zai ce, to yaya in ni na tabbatar da liman yayi ƙarin raka'a ɗaya, ni garanti na san mun yi raka'a huɗu, kuma wallahi na san raka'a ta biyar ya ƙaro, kuma na san dole sai ya yi sujada da sauransu, to bai halatta ka bi shi ba ko da ya ƙi dawowa. Abinda za ka yi, suka ce kai zaman ka, yajlisu wala yutabi'uhu, ba za ka bi shi ba sam sam, tunda ka riga ka san kuskure, ya za ka bi shi akan kuskure? To yanzu in ya zauna ya zai? Liman yana can ya karanta Fatiha, wataƙila ya je ya ɗauko Suratul Anfal ma yana ta bugawa, amma duk akan ƙari bai sani ba. Kai kuma baran ce mai taurin kai ba, kai kuma ka ƙi ka bi shi, to ka zauna, to ya zai? Sai malamai suka ce, a me hukuncin ka in ka zo zama? Ba tahiya za ka yi ba? Kai tahiyar ka kawai, kai tahiya. To ya za a yi? Ya yi tahiya. Wasu malaman suka ce, ku ji, wasu suka ce in sha a fara ƙahu, suka ce in ya ga dama ya rabu da liman ɗin, dan me? Liman ne ya yi laifi, don haka ya rabu da shi kurin. In ya gama tahiyarsa, ya addu'o'insa, in ya gama raka'arsa ta ƙari, dan ta ƙari ce ba ta da amfani, ƙari ta kuskure ce, dan in ya gama ma sai ya yi mata wata sujada na nuna cewa ya jefar da ita. To dan me za ka bi shi? Suka ce ya rabu da shi kawai, kai tahiyarka kurin, in ka gama addu'o'in kai sallamanka, ka zauna ka ci gaba da tasbihin ka, kai ta kallonsa. Wannan wani kauli ne daga cikin aqwalul fuqaha'i, maganganun malaman fiqh. Wasu kuma suka ce a'a, yayi haƙuri ya zauna ya jira shi, saboda ai an liƙe sallarsa da sallar liman. Suka ce ya za a yi ya riga liman sallama? Suka ce in ya riga liman sallama, sallarsa ta ɓaci. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Sai waɗancan suka ce a'a, kar ku ɗauko hukunci ku ɗora inda ba a nan yake ba. Riga liman sallama da gangan ba da wani uzuri ba shine yake ɓata sallah, amma wannan wanda yi sallama ya riga liman, ganganci yayi. Ya kamata liman ɗin ya sallaman a lokacin ne, bai yi ba, kuma an mai tasbihi ya ƙi ya dawo. Haka dai suka yi ta bugawa, suka yi ta fafata. Allah ala ayi hal dai, duk lokacin da ka tabbatar da liman ya yi sujada biyu sai ya ƙara ta uku, to ka bi shi. Kuma sa tasbihi, in ya fahimta ya tsaya, in bai fahimta ba ya ƙara, ku bar shi ya ƙara kayansa. In aka idar da sallah, ku ce ka yi sujada, ka jefar da wannan sujada. Kenan in mutum ya ƙi ya bi liman akan kuskuren da ya yi, an gane, to wannan ba laifi ya yi ba. To amma akwai inda kuma ba za ka zauna ka ƙi ka bishin ba idan sunna ya jefar. Karka ce an ya jefar da sunna, baran bi shi ba sai na yi sunna. Kamar me? Kamar liman ya ƙi ya jefar da zaman farko, za mu yi sallar isha'i, Allah kiyaye, liman sai ya wullar da mai zaman tahiya na farko. To wancan hukuncin da na gaya maka, zauna kar ka bi shi, ba za ka yi sha nan ba. Me dalili? Saboda in baka bi shi ba, kaga ya shiga me? Ya shiga rukuni. Daga zaman tahiyan nan ya shiga me? Ya shiga rukuni, ya shiga rukuni. To in ka zo ne a ƙoƙarin yin sunna ka wullar da rukuni? A'a. Da haka sai kai ma ka bi shi a haka, ka bi shi a haka, saboda ai yana da yadda zai iya gyara wannan sunna din. To kuna gane bambancin ko? To sai ya ce wa amalun mustaksarun adatan min ghairi jinsi salati yubtiluha amduhu wa sahwuhu wa la yushra'u li yasirihi sujudun. Ga wani hukuncin kuma, malam ya ce aiki mai yawa a al'ada, aikin da aka yi shi mai yawa a al'ada kuma a cikin sallah, min ghairi jinsi salati, wanda aikin ba yana cikin jinsin sallah ba, to gaskiya yana ɓata sallah.
Duk aikin da aka yi shi mai yawa, al'ada ta yadda cewa aikin nan ya yi yawa, kuma ba a aikin sallah ba ne, wani abu ne na daban na wajen sallah aka yi ta yinsa a cikin sallah, to gangancinsa yana ɓata sallah, kuskurensa, sahawunsa mai yana ɓata sallah. Sannan kuma idan aka yi kaɗan, wannan aiki kaɗan ɗinsa wanda yake ba na jinsin sallah ba, to ba a ce a yi sujada don a gyara shi ba. Da yadda bayani yake, wannan nau'i na biyu ne, wato na ƙari a cikin sallah, shine az-ziyadatul fi'liya min ghairi jinsi salah. Na ɗan fara muku bayanin sa satin da ya wuce. Ƙari na aiki amma ba a cikin jinsin sallah ba. Ƙari na aiki ba a cikin jinsin sallah ba. Kamar me? Tafiya. Haka kurin wani yana cikin sallah, malam, sai ya je ruɗe, kurin ya kama tafiya. Sallah fa yake yi, gaba ɗaya tunani ya ɗauke shi, ya fita ya je gurin alwala, ya kuskura baki, ya dawo, wai kuma ya zo ya ci gaba. Kaga wannan amalun mustaksarun min ghairi jinsi sala, aikin ya yi yawa. Kana sallah ka fita ka je wajen alwala ka kuskure baki ka dawo. Wataƙila ko yana cikin sallan ne ya tuno cewa to ai shi ya ma ci goro fa bai kuskure bakinsa ba, ko ya ɗan ci tsire bai kuskure bakinsa ba. Kawai yana cikin sallah, kawai sai ta buga masa cewa bari ya je kuskure bakinsa ya dawo. Wannan amalin mustaksarun min ghairi jinsi sala. Ko kuma mutum yana zaune a tsakiyar masallacin nan, sai ya ji zafi ya yawa, ana cikin sallah, ashe an manta ba a kunna wannan esin ta gaban liman ba, sai ya tattako ya tafi, wai duk yana cikin sallah, ya zo ya kunna AC, ya juya, ya daɗa komawa sahunsa. Ko kuma yana cikin sallah sai ya ji wata ƙofa can a bayan liman a can ƙarshen masallaci tana ta bugawa gararam gararam, ya yi kwana ya juya ya je ya buɗe ƙofar nan, ya fita ya nemo dutse ya makale ta, kuma ya dawo ya ci gaba da sallah. Wani amal mustaksar min gairi jinsi sallah, aiki ne mai yawa baya cikin jinsin sallah. To wannan da wanda aka yi da gangan da wanda aka yi da kuskure, duk sallah ta ɓaci. Amma in ɗan kaɗan ne aka yi, ɗan kaɗan wadda ba mai yawa ba, wannan to ba ma sai an yi sujada ba. Shine abin da malamin yake so ya mana bayani. Kamar me kaɗan? Ɗan motsi haka, ka gane ko? Kaɗan yi wani motsi haka, wannan ba zai cutar ba, kuma babu wata sujada ta rabkano, ba irin yan Hanafiya ba da suka ce kullu harakatin tubdilu salat. Ina fata ana fahimta. Tayyib. Idan kuma ya zamanto an yi shi ba mai yawa ba ne, amma a al'ada ba za a ce mai yawa ba ne, to sallah an yi masa afuwa, ba ta ɓaci ba. Yau amma in mai yawa ne, sallah ta ɓaci. In kaɗan ne babu damuwa. Me dalili? Suka ce in kaɗan kan ai an samu aikin annabi ma ya taɓa yi ɗan kaɗan. Hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi, riwayar na Aisha, ya ce tace an yi khusufin shams, rana ta yi rashin lafiya. Manzo Allah ya tashi wata rana ya karanta wata sura mai tsawo a saboda sallar neman warakar rana. Ya yi ruku'i, ya tsawaita ruku'i, ya ɗago daga ruku'i, ya daɗa buɗe wata surar kamar yadda ake sallar rashin lafiyar rana. An gane ku? Ya har ya yi raka'a ta farko, ya zo ya shiga raka'a ta biyu. Ya ce waɗannan ayoyi ayoyi ne daga ayoyin Allah, irin abubuwan nan da suke faruwa, wato ayatan min ayatin lahi. Idan kun ga waɗannan, fasallu a hatta yufraja ankum, ku yi ta sallah, ku yi ta sallah sai rana ta warke daga ciwonta, ku yi ta yi, ku yi ta yi. Ya ce na gani a wannan mukami nawa, a wannan wuri da nake tsaye, manzon Allah yake gaya musu, a itacen gidan aljanna. Ina cikin sallah sai aka nuna mu gidan aljanna, itacen gidan aljanna. Annabi sai ya tattaka a cikin sallah fa, ya ga itacen gidan aljanna, sai tattaka, sai tattaka. An gane ku? Sai ya je ya miƙa hannu zai ciro wannan ɗan Ɗan itace kamar ɗan kanya, ɗan lemo ko ɗan inabi ko wani abu dai haka na gidan aljanna. Kuma abun mamaki, sun ga ɗin yana tattakawa. Amma kar ka manta fa, a cikin sallah ne aka nuna masa. To kaga wannan aiki ne a sallah mai gairi jinsi sallah, amma ba mai yawa ba ne, bai yi sujada ba. Wata rana kuma yake cewa an nuna masa wutar jahannama, yana cikin sallah aka nuna mai jahannama, ya ga tana cin kanta da kanta, sai ya tattaka ya baya baya, ya stepping back, ya taka ɗaya, biyu, uku, ya mammatsa baya. Da aka idar da sallah sai ce, ai kun ganni na koma baya baya ko? Suka ce eh. To yanzu ya yi aiki ko bai ba? Wannan takon da ya cikin aikin sallah ne? Ba aikin sallah ba ne. Sai ya ce to jahannama aka nuna min, da na ga yadda take cin kanta da kanta sai na matsa. Wancan kuma ba an ga yayi gaba gaba ba, yana ta miƙa hannu zai cire wani abu. Sallah yake aka nuna mai gidan aljanna ya gani. To muhallin shahid suka ce duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi shi akwai ta'akhur, akwai taqaddum. Ba a taɓa samun a riwaya an ce ya sujada ba adi ko ya sujada qabli ba, kuma ba a ce ta ɓata sallah ba. Dan me? Saboda abun ba mai yawa ba ne ba. Ina fatan kuna ganewa. To wannan kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ai wata rana ya hau kan mumbari, ya hau kan mumbari ya koya mutane sallah. Wata rana macijiya ta yiwo kansa ko kunama, yana cikin sallah ya ga maciji, sai ya matsa dan ya je kashe macijin, alayhi salatu wassalam. Iya kuma cikin sallah, ko kuma sai ya motsa dan ya je kashe kunamar, kuma iya cikin sallah. Kenan wannan ɗan ƙaramin aiki baya ɓata sallah, mai yawa shine yake ɓata sallah, mai yawa shine yake ɓata sallah. Wancan hadisin da ya nuna annabi ya hau kan mumbari, a hadisin Sahal ibn Sa'ad ne, Allah ya yarda da shi, ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi minbari fa kabbara wa kabbara nas. Sahal ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi minbari fa kabbara wa kabbara nas. Yana fa kan mumbari ya ce Allahu akbar, mamu suna ƙasa suka ce Allahu akbar, yayi ruku'i Allahu akbar, su ma suka yi ruku'i. A'a, kuma sai ya tako fa nazala al-qahqara, yana kan mumbarin sai ya tako ta baya, tako ɗaya, tako biyu, tako kaza, na'am, yayyo baya sai da ya zo daidai inda ya kabbara sallah a matsayinsa na liman. Da ya zo ya sujada a daidai kan katakon mumbarin, gindinsa a nan ya yi sujada, bai sujada a kan mumbari ba. Ya je kammala sallarsa, ya ce ayyuhan nas, innama sanatu hada lita'tammu bi. Kun gana muku sallar na akan mumbari na hau na sakko dan ku yi koyi ne da ni, wali atamma wali ta'lamu salati, kuma dan ku yi koyi da sallata. Yanzu wannan ba a cikin sallah ba ne? To kenan kaga ashe akwai amal min jinsi sala da baya lalata sallah. Aikin da zaka yi na sallah ne amma bai lalata sallah ba. To shine malam ya ce da ƙarshe wala tabtulu bi yasiri aklin wa shurbin sahwan aw jalan. Sallah ba ta ɓaci idan mutum ya ɗan ci kaɗan, ya ci fa amma ɗan kaɗan. Kamar ya ka ɗan ci tsire ko balangu, ana cikin sallah aka ɗan yi haka, sai ka ji ɗan tsoka tsoka haka, sai ka murje shi ka bi shi da yawo. Ka ci ko baka ci ba? Ka ci gwanda ko ka ci gwaiba haka da ka ɗan murza ko mangwaro haka, ka ɗan bawon mangwaro haka haka, ka tattaro shi ka tura shi ya wuce. Kaga wannan bi akali qalil kenan. Ka sha zoɓo rodo, an yi qad qamatis sala, an fara karatun Fatiha, sai ka ɗan ji ɗan sauran zaki zakin sa ya ɗan makara a nan, ka tattaro shi ka tura shi. Ina fata ana fahimta. Wannan akalta au sharibta sahwan au jahlan, da kuskure ko kuma da jahilci, wala tabdulu, wannan sallah bata ɓaci ba. Kun fahimce ni? Yawwa. A wala naflun Haka ne ko? E, bi yasiri shurbin amdan. Haka wala naflun, haka nafila. To an zo magana nafila. Kafin mu zo kan nafila, duk wanda ya dan sha ruwa kaɗan ko ya rage sauran ruwa a bakinsa, ka san lokacin ka sha ruwa, ruwa yana dan saura, kana cikin sallah sai ka tura shi ya ƙarasa, to wannan sallah bata ɓaci ba. To amma inda gangan ne fa, duk wanda ya ci wani abu da gangan a cikin sallar farilla, to sallarsa ta ɓaci. Kamar yaya? Kana cikin sallar farilla sai ka ga gwaiba a nan akan mumbari, ana ciki ka ga liman ya tsawaita karatu, ka miƙa hannu ka ɗan ɗauko gwaiban nan, ka ce gaskiya yunwa kake, bari ka ɗan rage hanya, sai ka ci da gangan. Kuma ka san ba a ci ba a sha, ko da ɗan ruwa an yi doguwar sujada ka ɗauko ka sha amdan da gangan, sallaka ta lalace. Kurin ka sake sabuwar niyya, ka sake bin ainihin wato liman. Ina fata ana fahimta. Sannan wannan yana daga cikin al'amal ne min ghairi jinsi sala, baya cikin aiki na jinsi sallah. To sai kuma nafila. Abun mamaki malam, a masabar Imam Ahmad ya halatta a ɗan sha ɗan abu kaɗan a nafila. Wala naflun bi yasiri shurbin amdan, ko da gangan. Ku yi haƙuri, karatu muke yi, ku yi haƙuri. Shi daman karatu in gabarsa ta zo a yi shi. A masabar Imam Ahmad, mutumin da yake cikin sallah amma nafila ba farilla, kun ji na gaya muku farilla ko? To ita nafila da gangan in ka ɗan ɗauki ruwa haka kana cikin sallah sai ka ɗan kurɓa haka ka ci gaba, to sallah bata ɓaci ba. Gashi a gaban ku, ku duba ku gani. Wala naflun bi yasiri shurbin amdan. Eh to ai gaskiya ne, ka zo ni ma kai ni ƙara a ce na yasa nake son samu abokanan tafiya. To ai ka san al'umma ba ta karatu, inda ba a karatu dole jahilci ya ta yawa. Eh, in an faɗi ilimi sai ga ya zo ya zama bako, abu ya zama bako. Yawwa, sai malamai suka ce amma nafilatu fa innahu yajuzu fiha shurbul yasiru. Nafila dan shan abu kaɗan a cikin nafila, ba fa cewa aka yi ka je ka yi ba, in buƙata ta kama, wataƙila wani yana da ciwo ko yana da wata larura ko yana da wani abu, sai ɗan ɗauka sai ɗan kurba, wannan babu laifi. Sai suka ce ma ai wa qad fa'alahu ma ba'du sahabati, ai an samu wasu ma daga cikin sahabbai ma sun aikata haka. Li'anna nafila takunu mutawwalatan fil ghalibi, nafila ana tsawaita ta, da haka in an yi ta ta yi tsawo sosai, a in mutum ya ɗauki wani ɗan ruwa ya sha shikenan, kamar da yadda suka faɗa. Amma a shurbu ya ci sha. To amma ci fa, ya ce cin abinci mutlaqan ko kaɗan ne, ko nafila ko farilla, mutlaqan ya lalata sallah. Yanzu ina magana ne akan me sha. Wannan karatun a ina aka yi shi? A cikin littafin Zadul Mustaqni, ko ba haka ba ne ba? To Zadul Mustaqni, yawwa. To yuni na ɗauka mun zo ƙarshen abin ne fa. Wa in ata bi qawlin mashru'in fi ghairi mawdi'ihi ka qira'atin fi sujudin wa qu'udin wa tashahhudin fi qiyamin wa qira'ati suratin fil akhiratayn lam tabtul. Malam ya ce idan mutum ya zo da wani zance shar'antacce ne, wannan zancen da ka zo da shi, kaulin da ka zo da shi shari'a ne, amma fi ghairi mawdi'ihi, ba a wurinsa ba. Qaulin mashru' fi ghairi mawdi'ihi, a kuskure. Kamar me? Kamar mutum yana cikin sujada kawai ya je ɗauko suratu Alam Nashrah ya karance ta a cikin sujada. Wa qu'udin, ko kuma a zaune, kaga zan a zaune ai ba karatun Qur'ani yake ba, mutum yana zaman tayya ko zama tsakanin sujada guda biyu, kawai ya je ɗauko sura ya ta karantawa. Wa tashahhudin fi qiyamin, ko kuma kawai mutum yana tsaye, mai kwan ya karanta sura sai aka jera attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu assalamu alayka. Malam kar kai mamaki fa, malam muna suna cikin rudu fa. Wallahi ba mamaki ka gani. To mutum sai ya zo yayi, kaga atabi qaulin mashru'in, kaga karatun Qur'ani mashru' ne fi sala, karatun tahiyya mashru' fi sala, lakinnahu fi ghairi mawdhi'ihi, amma ka kawo shi ba a wurin sa ba. Wa qira'ati suratin fil akhirataini, Ko kuma in muka ɗauki mazhabar rashin halaccin ƙara karatun sura a raka'o'i biyun ƙarshe, malam ya ce kamar yanzu mutum ya zo a raka'o'i biyun isha'i na ƙarshe, kawai sai ya karanta sura. Raka'o'i biyun isha'i ya karanta sura, ko kuma a magariba, raka'a ƙarshe a magariba sai ya ƙara da sura, ko kuma a azahar raka'o'i biyun ƙarshe sai ya ƙara da sura. Lam tabtul, to sallah bata ɓaci ba. Kun gane? Wanda ya karanta Qur'ani a cikin sujada yayi kuskure, amma sallah bata ɓaci ba. Wanda ya karatun tahiya a tsaye yayi kuskure, sallah bata ɓaci ba, amma fa sai ya sake karanta Fatiha. Yawa, sai ya sake karanta Fatiha. Walam yajid lahu sujudun, malam yake cewa sujjada bata zama wajibi a gare shi ba. E, lam tabdu bal yushra'u, amma dai an shar'anta. Sallar bata lalace ba, kuma ba dole ba ne sujudu sahwi, amma an so in yayi karatun tahiya yana tsaye, kaga ya zanzo da wani abu na ƙari, to yayi sujudu sahwi idan ya ga dama. An gane ko? Yawwa, bal yushra'u kenan. Wa in sallama qabla itmamiha amdan batalat. Duk wanda yayi sallama kafin ya gama sallah da gangan, kawai sai ce assalamu alaikum, kuma da gangan kafin sallar ta kammala, batalat, sallah kam ta fa gama lalacewa, zance ya ɓaci, saboda ba a yin sallama ba a kammala sallah ba, kuma ka nuna ka fita baka kai ƙarshe ba kenan. Wa in kana sawan, idan kuma da rafkanuwa ne fa, summa zakara qariban, yayi rafkanuwa yana cikin raka'a ta uku, yana fatse kawai sai assalamu alaikum, har ya fita ya je ya fara sayan gyada ko sayan ruwa, sai to kai ashe ba raka uku ne sallama. To wannan ya tuno ƙariban kenan, a tamma hawa sajada, sai ya dawo sai ya cika ta me, ya cika ta sallar da ya sallame ta akan kuskure, amma zai yi sujjada badi, saboda ya yi ƙari, ya yi sallama ba a wurin da ake yin sallama ba. Ya salla qabla itmami salat kenan, kuma wa zakara qariban kenan, zai sujjada kamar yadda manzon Allah ya aikata. Ko manzon Allah ya yi haka, hadisin Bukhari da Muslim, riwayar Abi Huraira. Manzon Allah ba ya sallama a raka'a biyu ba, ba da kuskure ba ne, rafkanuwa ne ai, ba ya kawo ba ya cika ta kuma abin nan, kuma qariban ne ai ko. To amma idan yayi nisa fa, in yayi nisa sallah ta lalace. Duk wanda yake ya kuskure ya zo ya sallar azahar raka'a biyu, ya rafkana ya yi ta raka'a biyu, sai da ya tafi kasuwa ya shiga hada-hadansa, kawai sai tuno kai, azahar ɗin nan fa raka'a biyu yayi sallama, badalat, sallah ta me, ta lalace, li'annahu ba'uda, saboda yayi nisa. Amma in yana fita bakin masallaci ne, kaga qaribun ne, to sai ya dawo ya cika ta sallarsa, sallarsa bata lalace ba. Fa in dala al-faslu aw takallama li ghairi maslahatin badalat. Idan fasl, bambancin wato rabuwar sallar da sallamar da yayi ya shiga harkarsa yayi tsawo, to gaskiya sallar ta lalace. Suka ce hadisin da annabi ya dawo ya cika sallar, ai lam yatulil fasl, bambancin bai yi tsawo ba, amma inda ya riga ya tsawo sallah ta riga ta lalace. Idan alwalarsa ta warware fa, ya fita ya yi sallama a raka'a ta biyu, yana gindin masallaci, yana fita ya saki tusa but, sai tana kai ashe ma raka'a biyu ne, sauran raka'a biyu, to zai je ya jaddado alwala kuma ya ɗora, badalat. Ai to zai yi bina'i ne akan me? Kamar fa yana cikin sallar azahar ne, kurin yayi raka'a biyu sai ya tusa, shikenan sai ya je ya jaddada alwala ya zo ya ɗora? A'a, to shi ma wannan haka hukuncin sa yake. Ku yi haƙuri, ita sallah malam tana da abubuwa da yawa a cikinta. Kawai tsallakewa muke firi biri biri biri, mun zo mun karanta mu tafi wani babban abu mu ta fama, alhali kuma gashi nan ɗin abin da ake buƙata mu gyara. Wannan shine larura, wallahi mu tsaya mu san shi, saboda zai iya faruwa a kanka, zai iya faruwa akan matarka, zai iya faruwa akan ɗanka. To shikenan. To abu na uku, wa in takallama Li ghairi maslahatiha fa, yayi sallama a raka'a biyu maimakon raka'a huɗu, ko magariba ne, tsabar rudewa ya raka'a biyu, assalamu alaikum, sai ya fita waje kawai, sai ya je ya tarar da wani mai babur, wani ya fasa mai danja, suna jayayya, malam ya zaka fasa min danja, kai kaza kaza, sai shi ma ya shiga. To kai malam baka da haƙuri ne? Kai baka sa a masallaci ake ba? Ba zan yi hakurin ba, za ka biya ni ne? Ba za a biya ka ba kuma kaza kaza. Yana gama wannan surutun sai tuno ashe magaribar sawa raka'a biyu yayi. Shikenan, saboda kusa yake sai ya dawo ya jona. A'a, takallama li ghairi maslahatiha, ya je yayi wata magana ba ta maslahar sallah ba, badalat, shi ma sallarsa ta me, ta lalace. Saboda manzo Allah magana nan da yayi, ina fata ana fahimta, magana nan da yayi a bayan Zulyadain ya masa magana, ai kaga ta gyaran sallah ce. Yace ka kalamihi fi sulbiha, daidai yake da magana da yayi a tsakiyar sallah. Mutum ne kurin yana sallah, Allahu akbar, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, sai ga wani yaro yana zai balla mana esin nan, sai ce kai ya zaka doka kana tafi daga nan, kuma yana cikin sallah. Badalat, sallah ta lalace. Saboda ba alaka, ba alaka. Ka kalamihi fi sulbi hakenan. Saboda Allah ya ce wa qumu lillahi qanitina a cikin suratul baqara. Allah ya umarni bi sukuti. Wannan ayar ta wa qumu lillahi qanitina ita ce aka yi umarni kar a yi magana wato a cikin sallah. Wa naha anil kalami. Manzo Allah ce inna hadhihi salatu la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah wani abu na zancen mutane bai dace ba, bai kamata ba a yi a ciki. To sai ce wali maslahatiha in kana yasiran lam tabdul. Amma in dan maslahar sallan ne sai mutum yayi magana kaɗan dan gyaran sallah. Na buga muku misali a nan, liman ya rikice, ka ce liman kai sujada ka, ko liman tahiya za ka yi, ko liman sura za ka karanta, ko liman kaza za ka yi, kaga kaɗan ne kuma li maslahatiya ne, to sallar wato bata ɓaci ba, kamar yadda manzo Allah ya yi magana da sahabbai kuma sun yi magana da shi. Ina fata ana fahimta. Sharaɗi na biyu kuma, amma fa zancen kai ya zama mai yawa. Idan ya zama mai yawa to wannan kuma sallah ta ɓaci. To insha Allah ta'ala ku yi haƙuri dan Allah mu ƙarisa wannan abu. Wa qahqa'atun ka kalamin. Kai dan kyamara ku yi haƙuri ku ƙara mana. Wa qahqahatun, kecewa da dariya. Mutum yana cikin sallah kawai. A kana sallah? Mahaukaci ne kai ko me? To wanda shine me? Dariyar da wancan ya shine qahqaha. Me yasa na buga muku misali? Saboda zai iya yiwa yana cikin sallah sai haka. Wannan me yayi? Murmushi. To murmushi baya ɓaci sallah. Murmushi ba qahqaha ba ne ba. Da haka wanda ya kyakyata a cikin sallah ka kalamin, malam ya ce daidai yake da zance. Kamar yadda magana mai gyaran AC da ya ce kai ya zo ka zo ka taba mana AC, sallah ta ɓaci ko? To wanda ya kece da dariya ma, kamar misali ya ga wani yaro ya yi abin dariya sai ya fashe da dariya yana bin liman, ko kana sallah kai kai kadai, ko kaga wani mutum yayi abin dariya sai dariya ta kubuce maka, kai kahkaha kurin ka fita, liman fa ba zai ɗauke maka wannan ba. Ka fita kurin, sallar ka ta lalace, ka sake sabuwa. In kai kadai ne kawai ka fara kadi kamati salatu, kadi kamati salat. Wa qahqahatin ka kalamin. Ina fata ana alqaqa shine ad-dahiku alladhi ma'ahu sautun yubayyinu minhu harfani fa aksar. Duk dariyan da yake akwai sauti, harafi biyu ko sama da biyu suka bayyana, sallah ta lalace. Wa inna faqa aw intahaba min ghairi khashyati Allah ta'ala aw tanahnaha min ghairi hajatin fabana harfani badalat. Malam ya ce abu na gaba, wa inna faqa, duk mutumin da ya huri a cikin sallah, iya sallah kaji ba sauti, yanzu na cika rubuta ba ka zaka fu zaka rubuta ko FUH ko Wanda ya nafaka, ya huri a cikin sallah, wataƙila ya zo zai sallah ya ga kiyashi ko ya ga ƙura ya hura, in dai ya yi wannan ba dan tsoron Allah ba. Ka san akwai wani hurin da zai zo tsabar jazaba, kai wani numfashi tsoron Allah, ka karanta aya misali, ko ba ka ba ne, amma tsabar tsoron Allah ne yasa kai wannan, to wannan sallah ba ta ɓaci ba, saboda min khashiyatillahi ne. Ba a kuri a cikin sallah dan idan an yi ta sallah ta ɓaci. Me yasa? Ya zama kamar zance saboda harufa sun bayyana. Aw intahaba, intahaba ko kun ga intahaba ko? Abinda ake nufi da intihab shine mutum ya fashe da kuka a cikin sallah. A me wannan kuka? Albuka'u ma'a raf'i saut. Duk wanda yayi kuka a cikin sallah har sauti ya fita. Akwai limamin da na ga ana nunawa yana sallar tarawih ne, tsayawa ma ya zuba kukan nan sosai yayi ta ihu. Ina jin da Bahaushe ne, ina jin da ya kara da wayo Allah. Inda Bahaushe ne to Balarabe ne ku. Gaskiya ni kaina limamin nan sai da ya so ya ban haushi wallahi. Nace abun yayi yawa wannan kuka ba ana ɗaukan sa bidiyo da kukan ya zo ya tsaya yayi ta zabga kukan nan sosai. Su ma masallaci aka ɗauka aka yi ta kuka. To hukuncin kuka a sallah, kun ji hukuncin wancan bushi a sallah, to sai magana kuka min ghairi kashiyatillah, in dai ba na tsoron Allah ba ne to sallah ta baci. Wannan kukan da na muku, duk wanda ya yi kuka in na tsoron Allah ne, tsabar jazaba, ya karanta aya, ya tuno jahannama, ya tuno laifinsa da ya yi, ya tuno kaza, sai ya fashe da kuka, kuma kukan ya ja shi har ya fidda sauti, tsabar khashiyatullah, tsabar tsoron Allah, sallarsa bata lalace ba. To amma idan ya zo ya yi ba na tsoron Allah ba, kamar ya ana iya yin kuka ba na tsoron Allah ba? Zai iya yiwa yana cikin sallah sai ya ji an ce, dab wani ashe kawun Alhaji wani ya rasu, kuma Alhaji wani ya sallah, sai ya ji an gaya masa kawunsa ya rasu, sai ya fashe da kuka yana cikin sallah, sallah ta lalace. Ko kuma yana cikin sallah a tunane-tunanensa sai ya tuno tsohuwar matarsa da ta mutu, sun yi zaman lafiya, ya fashe da kuka, sallah ta lalace. Ko yana cikin sallah ya tuno an sace masa babur ɗinsa, sai ya fashe da kuka. Kaga wannan ai duk kuka ne, amma ba na mai ba, kukansa daban, sallarsa daban, ya shiga wani layi ne daban. To duk wanda ya fashe da irin wannan kuka ba na tsoron Allah ba, ina fata ana fahimta, to wannan sallarsa ta lalace. Ko kuma cikinsa ne ya murɗa yake ciwo, ko ba ka ba ne, cikin ya murɗa sai ya fashe wayo ya kama kuka, kar ya ɗauka wannan sallar ta bashi halaccin wannan kuka. Shine ma'anar min gairi wato khashyatillah, saboda nau'u kalam ne. Me kake so ka ce?
Ana kamar mai busawa, wanda na ga ana sallah, sifika tana ƙara sai riƙa busawa ana sallah dan ta yi.
To ba gane ba. Wai to wai wannan wai sallah yake yi, wai sai speaker sai take ƙara, tana ƙara, kawai sai riƙa matsalar salatu. Ko kuma za mu yi mai tawili mu ce min jinsin salati ne wanda ta gyaran sallah ne? A'a, sai ya ajiye ta ko ya yi wannan ɗinta. Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne, kuma sallarsa ta lalace. Annafku fi salati in dai ba na tsoron Allah ba ne, kamar yadda malamin ya faɗa, a sallah ta lalace. To sai mutum ya yi tanahnuhi, ya yi wani numfashi, an gane ko? Numfashi ne mai ƙarfi, wataƙila yana da tumbi ya zo zai sujada haka sai to kaga wannan, kaga Ha, harafi ya bayyana, a harafi na biyu ya bayyana, sallah ta lalace. Ko kuma gyaran murya, duk ana fassara ta nahnuyi. Wani ne ya zo neman sa, sai yara suka ce a baya nan, kuma sai ya tuno ashe kuɗi ya kawo masa, sai ya kama um um um. Kaga wannan talata yi sallah ta lalace. An fahimci wannan? Ko yana so ya magana da matarsa bata gan shi ba, um um um, sai ta juyo sai ka ba da da salati, sallah ta lalace, saboda ba a yin magana wato a cikin sallah. Amma malam ya ce min ghairi haja, ba tare da buƙata ba. Abin da ake nufi buƙata ta larura, buƙata ta larura. In babu buƙata to shikenan, wannan bai halatta ba. To amma me hukuncin wanda yana sallah sai aka yi mai sallama, aka kwankwasa masa ƙofa, ko aka zo ana wato ba na sunan shi don ya nuna cewa yana sallah? To kaga wannan lihaja, kwan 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 kwan, ana ta damunka, an hana ka kuci a sallah, ana ta buga maka ƙofa, so sai kai wannan lihaja ce. Kaga wannan akwai buƙata, saboda in ka bari zai hana ka nutsuwa a sallah, ko ba ka ba ne ba? To wannan lihaja ce. Wataƙila matarka ce za ta tafi asibiti, kuma akwai makullinka a hannunta, kuma za ka ɗauki wani abu za ka tafi kasuwa, kaga za ta fita, sai kai kaga wannan lihajatin, akwai buƙata. To wannan sallah bata lalace ba. Ali bin Abi Talib wata rana ya zo ya nemi izini yana sallama a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisi Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Aliyu ne yana sallama, "Salamu alaikum ya Rasulullah, salamu alaikum." To manzon Allah yana sallah, sai annabi, kaga wannan lihajatin, akwai buƙata. To wannan shine dai nan za mu tsaya. Akwai wasu bayanan da suka shafi waɗannan hukunce-hukunce sati mai zuwa in Allah ya sa mun kammala su, sai mu shiga wani fasalin kuma, shi ma dai duk a cikin meye, a cikin sahau ne. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuma harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.